وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, jama'a masu kallonmu da sauraronmu a ƙarƙashin wannan talabijin na Wisal Hausa TV, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa'annan kuma muna yi muku barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda aka saba wato jinsa da sauraronsa a ƙarƙashin wannan talabijin, wanda yake da taken Filin Fatawa. Shirin Filin Fatawa shiri ne wanda wannan gidan talabijin yake gudanar da shi don warware matsalolin wato masu sauraro da kallo, musamman na abin da ya shafi fuskar wato addini, ibadunsu, mu'amalolinsu, dangane da abin da ya shafi cinikayya, auratayya. Wanda idan ba a manta ba, shirin yakan gayyato malamai daban-daban don wato warkar da wato tambayoyi na masu kallo da kuma sauraron wannan shiri ta ƙarƙashin wannan talabijin na Wisal Hausa. A yau ma kamar kullum muna tare da hamshakin malamin nan da ya saba ziyartar wannan fili a karo na baya. Yau ma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya azarta mu da shi don amsa tambayoyin wasu daga cikin wato masu sauraronmu. Wannan malami shine Malam Abubakar Muktar. Malam, muna yi maka maraba da zuwa wannan fili na fatawa.
Barkan ka da yamma.
Masha Allah. Akarmakallahu, kamar yadda nake gani a gabana, akwai tambayoyi da dama. Mun sani ba ko lokaci zai bamu dama don cin musu, ko kuma mu ce muna fatan Allah Ubangiji Ta'ala ya bamu ikon cimma wasu da yawa daga ciki. Wanda tambayoyin naga sun kasu daban-daban, ko in ce a cakuɗe suke. Wasu sun shafi auratayya, wasu sun shafi cinikayya, wasu suna da alaƙa da maza, wasu suna da alaƙa da mata. Wadda take gabana kai tsaye, wato ita ce tambayar wanda yake cewa wai mutum ne yake son yarinya da aure, ita kuma ba ta son shi. To amma kuma iyayenta sun dage da cewa shi za su bawa. To wai shin ya halatta mutum ya je, ya halatta wannan lamarin a kai shi kotu don yarinyar a bata wanda take so?
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan tambaya tana da mahimmanci ƙwarai, kuma yana da kyau iyaye su fahimci wannan matsala ne.
Gaskiya.
Auren dole, babu auren dole a musulunci. Don kana son ka yi ma 'yarka auren dole, sai ka aurar da ita kafin ta balaga. In tana yarinya ƙarama, dama ba ta da zaɓi. Duk wanda ka ce za ka ba, ita ma ita ba za ta ja ba, lokacin ba ta mallaki hankalinta ba.
Gaskiya ne, bata san bambancin soyayya da rashin.
Bata san bambanci, yauwa, tana son wane, ba ta son wane, duk bata sani ba. So amma idan yarinya ta riga ta balaga, zance mafi inganci ba a mata auren dole sai wanda take so. Domin wannan ya faru a zamanin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahumma salli wa
Wata yarinya balagaggiya, iyayenta suka ba ta ɗan baffanta, ita kuma ba ta so. Aka yi auren, ta je ta samu Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ta ce babana ya aurar mini da ɗan ɗan uwansa.
sallam.
Ya yi haka ne don ya samu shiga aurensu, ni kuma ba na son sa.
Subhanallah.
Menene hukunci? Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk yanda kike so In kina son ki ci gaba da aure da shi, to in kuma kin zaɓi a raba auren, sai a raba. Sai a raba auren saboda ba tana so ne aka yi ba.
A raba auren.
Sai ta ce a ƙarshe, sai ta ce to na zaɓi abun da babana ya zaɓa.
Allahu akbar.
Amma na yi haka ne don su iyaye su sani cewa abun ba a hannunsu yake ba.
Ma'ana ba su da haƙƙin tilastawa 'yarsu.
Ba su da haƙƙin tilastawa 'yarsu ta ainihin ta auri wanda ba ta so.
Mm.
To a nan sai mu fahimci abubuwa ne guda biyu.
Da.
Shi uba yana da haƙƙi, ita ma 'ya tana da haƙƙi. Lallai ne su daidaita akan mutum. Idan ta kawo shi ya ce baya so, bai masa ba, to sai ta saurara.
Eh.
Ita kuma ba ta da daman ta tilasta masa ya aurar wa wanda baya so. Idan shi ya kawo ita kuma ta ce ba ta so, shi ma ba da daman ya tilasta mata ya aurar mata wanda ba ta so.
Ikon Allah, wato a matsayinsu na waliyi.
Saboda haka haƙƙi ne guda biyu.
To.
In ma dai su gamsar da juna, in ita ta kawo ta gamsar da babanta sai baban ya yadda sai a yi auren.
Mhm.
Ko baban ya kawo ya gamsar da ita yarinyar sai a yadda sai a yi auren.
Eh.
In suka kasa gamsar da juna, to zai zama kowa sai ya ajiye gwaninsa a gefe.
Eh.
Har sai an samu mijin da duk kowa ya gamsu da shi, uba ya gamsu da shi, 'ya ta gamsu da shi, to nan ne za a yi aure.
Gaskiya ne.
Domin zaman aure ai zama ne na soyayya, zama ne wanda ake neman albarka da zuriya da sauransu. Shi baban ba shi zai zauna da yarinyan ba, ita yarinyan za ta zauna.
Gaskiya ne. Kuma jin daɗin zaman zamantakewar ta yi daɗi, a samu ɗa'a, a samu biyayya.
Yauwa, dole a samu soyayya a ciki. Biyayya, ina yi bari na bari. Shi yasa Manzo Allah ya ce fankihu ma, Ubangiji ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i.
Wanda in ba a samu soyayya ba.
Ku auri wanda suka muku daga mata.
Mm, masha Allah. Mm.
Sannan kuma ya ce khairun nisa'i allati idza amartaha ata'atka wa idza nazarta ilaiha asarratka wa idza ghibta anha hafizatka fi maliha, fi malika wa nafsiha.
Masha Allahu akbar.
Saboda haka mace ita ce wanda in ka ce ta yi ta yi, in ka ce ta bari ta bari, in ka kalle ta ka ji daɗi.
Wanda ka ga wannan.
In baka nan za ta tsare maka dukiyanka da kanta. Duka wannan in ba a yi shi, in ba a gina shi akan soyayya ba, ba za a samu wannan ba.
Mm. Gaskiya ne.
So saboda haka dole a abun nan. Yanzu a nan ita ba ta son wanda za a aura mata, ga wanda take so.
Eh. Haka take cewa.
So ya kamata a fahimci juna. Lamarin bai kamata a je kotun ba, amma dai lalle iyaye su sani cewa ba za su tilasta 'yarsu ta auri wanda ba ta so ba. Ita kuma yarinya ba za ta tilasta iyayenta su aurar mata wanda su ba sa so ba.
Mm. Mm.
Domin ai mace hankalinta rabi ne.
Gaskiya ne.
Yauwa, shi uba shi yana da hangen nesan da 'ya ba ta da hangen nesa. Da aka ce ba a mata auren dole ba yana nufin an ba ta 'yancin duk wanda ta kawo ko ɗan daba ne ko ɓarawo ne ko mai shaye-shaye ne shikenan kuma sai a aura mata ba.
Gaskiya ne. Eh. Ma'ana sai an duba ɗabi'unsa da addininsa.
A'a. Ai hadisi ne ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Mm.
Idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'ansa ya zo muku, ku aura masa. A wata riwayan wa amanatahu, da amanarsa.
Masha Allah. Allahu Allahu Waliyi.
To wannan wa zai duba wannan? Shine waliyi. Ba 'ya ce za ta duba ba. So saboda haka a samu a ce miji ne na gari kuma abun nan ta akwai soyayya tsakaninsa da yarinya, shikenan duk sai su yi ittifaqi sai a yi aure.
Gaskiya ne.
Kuma in sha Allah irin wannan auren shine ake fatan zai ɗore kuma za a samu albarka a cikinsa.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka a nan bai halatta a mata auren dole ba.
Gaskiya ne. Mm.
Idan har shi bai gamsu da wanda ta kawo ba, to a tsaya a jira wani kuma wanda za a samu su gamsu gaba ɗayansu cewa sun yadda a yi auren da shi.
Gaskiya ne. To Malam, Allah ya saka da alheri.
Na'am. Amin.
Mai tambaya ta gaba ita ma ina ganin ko mace ce, tana cewa wai shin ya halatta a matsayinta na matar aure ta buɗe shagon saye da sayarwa?
To baya kamata. Amma an ce ya halatta, shari'a ba ta haramta mace ta sayar ko ta saya ba.
Mm.
Ta sayar ko ta saya ba. Amma akwai ƙa'idodin da shari'a za ta sa. Farko za ta shiga cikin hijabinta, ba za ta yi fita wanda ba na musulunci ba.
Mm.
Shari'a ta hana wannan.
Tabarruji da ake cewa kenan.
Tabarruji da ake ce irin tabarrujul jahiliya, Ubangiji ta'ala ya riga ya hana. Saboda haka a cikin hijabinta da shagonta. Sannan mai saye in ya zo namiji za ta rintse idonsa.
Mm.
Ba idonta ba za ta ƙura masa ido ta yi ta kallonsa ba. Sannan ba za ta sake da shi ta yi ta hira abun da bai da alaƙa da harkar kasuwancinsu ba ko saya da sayarwa ba.
Gaskiya ne. Kan ma gurin shagon nata ya zama dandalin hira da ɗebe kewar wasu mazajen ma.
Kar ya zama dandalin hira, kada kwastomomi su zama ƙawayenta maza. Wannan duka akwai abubuwan da suka saɓa wa shari'a.
Gaskiya ne.
Su zo su zauna da ita su sake da ita kamar matansu.
Mm.
Wannan baya halatta.
Amma kina asali kasuwanci mace ya halatta ta yi.
Ya halatta ta yi, ya halatta ta buɗe shago, ta yi kasuwa, ya halatta ta je kasuwa ta sayi kaya, amma kuma ta yi shiga irin na musulunci, ta rintse idonta kuma kar ta sake tana magana yanda za ta jawo hankalin maza ko maza za su jawo hankalinta.
Ko ta yi alaƙa da masu sayan kayan su zama kamar wasu abokaninta, wannan bai zai halatta ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma a babin shawara sai mu ce bai kamata matan aure ta buɗe shago ba, musamman mu a al'adarmu irin ta Najeriya ko irin ta Hausa.
Mm.
Bai kamata a ce mace matar aure ta buɗe shago tana zama ita ne mai sayarwa ba.
Mm.
Ta ɗora wani namiji, wani ɗan uwanta ya dinga sayar mata, shi yafi.
Gaskiya ƙila hakan zai fi,
Duk da cewa ya halatta, amma zai iya jawo wasu abubuwa na ɓarna.
ma'ana za a iya kallon al'adu ma kenan.
Yauwa, al'adu, don zai iya zubar mata da mutuncinta. Yanzu a ce wannan matan 'yar kasuwa ne, ta buɗe shago tana sayarwa a kasuwa.
Mm. An fi samun haka mu a ƙabilu haka
Wannan sai ya zubar mata da, yauwa, a ɗabi'a irin tamu al'adarmu sai ya zubar mata da mutuncinta ko mutuncin mijinta.
ta Hausa Fulani gaskiya ne.
Saboda haka sai ta sa wani ta ɗora shi ya dinga sayar mata, ita tana kula da abunta, wannan shi ya fi alkhairi.
Mm.
Amma in za a kiyaye kuma dokokin musulunci, shari'a ba ta hana ba, ba ta haramta ba, amma a babin shawara bai kamata ba.
Masha Allah. Mm. Allah ya saka da alheri malam.
Na'am.
To tambaya ta gaba ita ma dai ta macen ce take cewa ita kuma ta karanta aikin jarida.
Na'am.
To amma kuma sai tana jin da yawa daga cikin malamai suna cewa bai dace a ce mace ta zama mai karanto labarai ba ko makamancin haka dai. Wai shin tana tambayar to malam me zai iya cewa dangane da wannan a hukunce a musulunci, shin za ta iya aikin jaridar ta karanta labarai ko kuwa?
Shi ma wancan kamar waccan tambaya ne, ba haramun ne mace ta yi aikin jarida ko ta karanta labarai ba, amma don Allah ta kula da mutuncinta da kunya irin na mace wanda shari'a ya lizimta mata.
Mm. Mm.
Idan misali binciken labarai take ta rubuta, wannan za ta yi aikinta ma ba a san ma tana yi ba.
Mm.
Idan za ta fito a gidan rediyo ko talabijin ta karanta labarai, idan a gidan talabijin ne akwai buƙatar ta yi shiga irin na addini, ta ɓoye al'auranta da sauransu.
Mhm. Mm. Mm.
Idan aikin nan zai sa ta dinga bayyana al'auranta sai ya zama haramun.
Mm.
Don shari'a ba za ta yarda mace ta dinga abun nan fita wanda ba ƙa'ida irin na musulunci ba. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna har zuwa ƙarshe.
Mm.
Saboda haka mazajensu da muharramansu su za su bayyana wa adonsu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan wajen yin labaran, sawa'un a rediyo ne ko a talabijin, sai ta kiyaye nan ma ba za ta sa wasa a ciki ko ta dinga mulkuɗa muryanta, sautinta tana ɗan gyaggyarawa yadda za ta ja hankalin maza.
Na'am. Ta fuskar sautinta. Mm.
Gaskiya wannan bai zai halatta ba. Wani lokacin a labaran za ka ji masu labaran matan suna hira da sauran 'yan jaridun kamar mazajensu, ana yi ana dariya, ana menene, ana zolaya da sauransu.
Gaskiya ne. Eh. Ana shewa ana kuma har ɗan kakkarya sautin ma malam da kai magana ana.
Wannan duk ya saɓa wa shari'ar musulunci. A dinga kakkarya sauti wanda shari'a ta hana, wala yakhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Har matan manzon Allah an hana su su dinga kakkarya sautinsu domin kada su jawo hankalin maza, wanda su iyayen mazan ne gaba ɗaya, iyayen mumine ne, ballantana wasu.
Mm. Gaskiya, gaskiya ne.
To za ta iya yi, amma irin sake wanda 'yan jarida suke yi mata, wanda abun yana wuce gona da iri, sukan yi hira da maza kamar wasu abokanensu ko makamancin wannan ko muharramansu ko mazajensu, wannan duka baya halatta.
Gaskiya. Ko muharramansu. Mm.
Amma in labaran kawai za a karanta ko a rubuta shi ko a yi abun nan, a yi hira da wani kawai kai tsaye kuma da shiga irin na musulunci in gaba da gaba ne, wannan shari'a ba za ta haramta wannan ba.
Mm. Allahu akbar.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Masha Allah. Malam, tambaya ta gaba cikin jerin gwanon waɗannan tambayoyin suna cewa wai shin menene hukuncin namiji ya yi musafaha da mace ko mace ta yi musafaha da namiji?
Baya halatta. Baya halatta namiji ya yi musafaha da mace ko mace ta yi musafaha da namiji.
To ko da ko abokin karatu ne kamar yadda na ga suna faɗa.
Ko da abokin karatu ne, sai dai mijinta ko babanta ko ɗanta, ma'ana muharraminta.
Mm.
Amma baya halatta irin abun da ake a makarantu da abun da ake a kasuwa, a titi, ka ga mace tana gaisawa da namiji wanda ba muharraminta ba, mijinta ba, wannan haramun ne.
Subhanallah.
Domin wannan shi yasa Ubangiji ta'ala da ya tashi haramta zina ai bai ce wala taznu ba, sai ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Eh, ƙarabu zina. Eh. Subhanallah.
Kar ku kusanci zina, zina alfasha ne kuma wa sa'a sabila, mummunar hanya ce. To saboda haka yin hannu abun nan kusantan zina ne.
Gaskiya ne.
Ai magana da baki ma muka ce kar ta sake.
Gaskiya ne.
Kai shari'a ta ce a rintse ido ma.
Mm.
Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa qul lil mu'minina
Mm. Yaghuddu min absarihim.
yaghuddu min absarihim.
Mm.
Saboda haka muminai su rintse idonsu, muminai maza. Sannan muminai mata su ma su rintse idonsu.
La hawla wala quwwata illa billah.
So saboda haka kowanne menene, saboda namiji ya kalli mace, mace ta kalli namiji zai iya jawo kowane irin abu.
Wato zaman lafiyan shine ai.
Zaman lafiyan shine a rintse ido.
Mm.
Sannan magana ita ma kada a yi ta wanda za ta jawo hankali. To ballantana a ce musafaha. Musafaha ya fi muni fiye da kallo.
Mm.
Kallo ma an hana, an-nazaratu Sahmun min sihami iblis. Shi kallo wani abun nan ne, wani abun nan kibiya ne daga cikin mai guba daga cikin kibiyan iblis.
Mm. Subhanallah.
In ka harba shi baka san da me zai dawo maka ba.
Zai dawo.
To ballantana taɓa hannu.
Mm.
Shi yasa zo a hadisi mutum ya sa hannunsa a cikin nama da jinin alhanzir, wato alade, shi ya yi masa sauƙi akan ya taɓa jikin mace.
Tare da cewa alade najasa ne.
Najasa ne, ka sa hannunka a najasa kenan, shi yafi akan ka taɓa jikin mace.
Subhanallah.
Saboda abubuwan da zai jawo, zai iya motsa sha'awa, zai iya me.
Subhanallah.
Kuma idan an ce al'ada ne, shari'a in ta haramta abu, al'ada ba ta isa ta halatta ba. Abu yana halatta al'ada in bai karo da shari'a ba.
Mm.
Idan ya riga ya karo da shari'a kuma sai ya zama haramun ne, sai bi bayan shari'a.
Sai ya bi bayan shari'a.
Saboda haka wannan abu kowa ya riga sani akwai ɓarna a cikinsa, a ce mace ta gaisa da namiji ko namiji ya gaisa da mace. Komin jahilcin mutum ya san wannan abu ɓarna ne. Saboda haka shari'a ta haramta wannan abun, haramun ne, bai halatta ba. Sai dai mutum matarsa ko kuma wata muharramansa.
Mm.
Na'am.
To Allah ya ba da ikon gyarawa.
Amin, amin.
Malam, Allah saka da alheri. Ah, tambaya ta gaba malam, ita kuma tana tambaya ne ita ma dangane da wato zamantakewa tsakaninta da mijinta.
Mm.
Tana cewa mijinta yakan so ta yi ado, kuma idan ta yi adon sai ta fito gaban abokan shi ba tare kuma da ta sa wani hijabi ba.
Mm. Mm. Mm.
Ita kuma tana cewa a zatanta kamar hakan bai dace da umarni na shari'a ba.
Mm.
Shin za ta bi mijinta ne ta yi ado ta fito gaban abokanansa ba tare da wata sutura ta hijabi ba, ko kuwa menene shari'a ta tanada a wannan ɓangaren?
Mm. Mm. Baya halatta. Shari'a ta faɗi wanda mace za ta bayyanar da adonta a gare shi, shine mijinta ko kuma muharramanta. Saboda haka shari'a ta mata doka, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin.
Mm.
Saboda sai mazajensu ko iyayensu ko 'ya'yansu har zuwa ƙarshe. Saboda haka sai muharramai.
Mm.
Sannan maganan hijabi wajibi ne idan mace za ta fita a wajen wasu maza waɗanda ba muharramanta ba ta sa hijabi. Shari'a ne ta farlanta.
Gaskiya.
Aya ta farko da ta sauka, da maza suna mata sukan fita wuyansu a waje, ƙirjinsu a waje. Sai Ubangiji ta ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna.
Mm. Mm.
Lallai su rufe kansu har wuyansu, har rigan wuyansu duka su rufe, ma'ana da ƙirjinsu da wuyansu ba a yadda su gani ba, haramun ne. Lokacin da wannan ayan ta sauka, mata suka dinga kekketa mayafansu suna yin hijabi da shi. Haka Aisha ta ce, rahimallahu nisa al-muhajirin al-uwali lamma anzalallahu azza wa jalla wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna shaqaqna murutahunna fahtamarna biha.
Mm. Allahu akbar.
Lokacin Allah ya ji kan matan muhajirai na farko da Allah ya saukar da wannan ayan cewa su rufe wuyansu da kirjinsu, sai suka dinga tsaga mayafansu ko suna khimar da shi, suna yin himar da shi.
Mm. Mm. Masha Allah. To malam, kenan akwai bambanci tsakanin mayafi da hijabi?
Akwai. Wannan shine ake cewa khimar.
Ikon Allah.
Yanzu inda sallah za ta yi iya haka ya isa. Sannan akwai wani abu da ake cewa hijabi, shine bayan ta yi wannan kuma ta sa wani mayafi har ƙarshe, har zuwa ƙafafuwanta.
Oh.
Wannan kuwa shine Ubangiji ta yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Mm. To.
Ya kai manzo Allah sa ka gaya matanka da 'ya'yanka da matan mu'mine gaba ɗaya lallai su sanya hijabinsu su saukar da shi har ƙasa.
Allahu akbar.
Shine jilbab. Shi yasa Ibn Hazm az-Zahiri yake cewa al-jilbabu fi lughati al-arab allati khatabana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma ghatta jami' al-jismi la ba'dahu.
Mhm. Eh.
Muna ke cewa jilbab wanda Allah ta'ala ya ce lalle mata su sa, shine wanda ya rufe duk jiki gaba ɗaya ba shashin jiki ba, daga sama har ƙasa.
Eh. Tun daga sama har ƙasa.
So dole ta irin wannan shigan. Amma mutum ya ce matarsa wai ta yi ado ta zo ta zauna a wurin abokansa, wannan ba kishi a ciki, ya zama da youth.
Allah, ai akwai ma rashin kishi. Subhanallah.
Ba kishi, ba kishi. In kana da kishi ba za ka so wani ya ga matarka ba. Bare ka ce ta yi ado ta fito kuma a gaban jama'a, a gaban abokaninka da sauransu.
Gaskiya wannan. Gaskiya.
Shari'a ba za ta halatta wannan ba. Wannan zudda mutunci ne kuma zudda mutuncin matan ne.
Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka baya halatta ta fito ta zauna a wurinsu. In lalura ta sa ta zo to ta sa hijabi.
Mm.
In kuma ba buƙata ma ba buƙatan su ganta, bai kamata ba.
Ko da irin wajen kawo abinci.
Ko kawo abinci in ta kama ta kawo ɗin, amma ta yi shiga irin na musulunci. Bai kama ba kuma shi ya je ya ɗauko ma abin da ya fi mutunci, shi ya je ya ɗauko abincin ya kawo musu su zo su ci.
Mm. Gaskiya ne.
Ba buƙatan sai ta zo ta abun nan.
Gaskiya ne.
In kuma wani lalura ya sa za ta kawo ɗin, to ta yi shiga irin na musulunci ta kawo.
Irin ta musulunci.
Babu laifi don ta yi haka.
Gaskiya ne. To malam, Ubangiji ta'ala ya saka da alheri.
Amin, amin.
Su kuma masu Bibiyar mu da masu tambayar, Allah ya ba da ikon gyarawa.
Kuma wannan mutumin Allah ya bashi mata ta gari, tunda har ita ta fahimci cewa abun ba daidai ba ne, kuskure ne, ba ta so, sai ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya.
Amma ya zama shi ne zai tilasta masa.
Gaskiya ne.
Wani yana fama da matarsa ne ta yi irin wannan shigan ma, ita kuma ba ta so.
Ba ta so ita kuma.
Amma kai kuma ka samu mace ta gari da tana buƙatan haka, kaga to ka gani bai kamata mutum ya bar shaiɗan ya dinga wasa da hankalinsa ba, da addininsa ba.
Wato ita shaiɗanin yana ɓangaren ta, shi kuma wannan. Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya kare mu.
Amin.
Masha Allah. To malam, ita kuma wannan take irin ma'aikatan asibiti ne yadda nake fahimta.
Mm.
Tana cewa wato ita ma'aikaciya ce a asibiti, kuma suna da kaya da suke sawa haka na shigar likitoci ko kuma masu jinya.
Mm. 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 Mm.
To shin wai za ta wadatu ne da waɗannan kayan da ake ɗinka musu kamar kayan likitoci ko na masu jinya, ko kuwa dole sai ta sanya wasu kaya kamar hijabi ɗin da muka yi magana yanzu?
Mm. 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 Idan za a batta ta sa hijabi cikakke irin wanda muka yi bayaninsa daga sama har ƙasa, lalle ne ta sa, saboda tana mu'amala da maza da mata da waɗanda ba mata ba, maza da mata.
Mm. Mm.
To amma a binciken da muka yi a asibitocinmu yana da wuya a barta ta yi haka. To amma akwai abu guda da za ta yi, shine ta tabbata ta rufe jikinta gaba ɗaya. Riganta mai dogon hannu, dogon wandonta, sannan ta sa ƙaramin khimar wanda za ta sa a fiskanta daga kanta wanda zai rufe mata har zuwa ƙirjinta.
Mm.
Eh, akwai matan da suka koka a irin wannan shigan da ake yin aka ba su dama kuma za su iya sa wannan ƙaramin hijabi wanda kuma ba zai hana su zirga-zirga na aikinsu ba.
Mm. Mm.
Kenan dai an ɗan rage, an samu dai ta rufe al'auranta kan gaba ɗaya ba inda ya bayyana.
Gaskiya ne.
Ko da ba a samu ƙaton hijabi ta sa a jikinta ba.
Allah. Allah sarki.
To lallai ta yi ƙoƙari ta yi irin wannan. Wannan kan ba za a hana ta a wurin aikinta ba.
Aiki.
Da irin wannan uniform ɗin, wannan farin yadin da shi za ta yi wannan ɗin, yanda za ta rufe ainihin kanta da kuma ƙirjinta da wuyanta gaba ɗaya.
Mm.
Saboda haka sai ya zama kenan duk a jikinta ba inda za a ga al'auranta.
Mm.
So wannan sai ta yi aikin gwargwadon lalura zai iya halatta mata yin wannan ɗin.
Mm.
Babu laifi idan ta yi haka saboda shi aikin asibiti akwai taimako a cikinsa. Saboda ba za a sa hijabi cikakke ba, ba za a ce za a haramta wa mata yin aikin hajji a abun nan asibiti ba tunda suna taimakawa mata.
Mm. Asibiti.
Har ma mazan ma in ta kama, lalura ta kama, mace za ta iya kallon namiji a babin lalura idan an rasa shi namiji ɗin mai kallonta.
Allah sarki.
Na'am.
To Allah ya wadata mu da mata su kula da mata, maza su kula da maza.
Amin, amin, amin.
To malam, tambaya ta gaba tana da alaƙa ne da kayan ƙarau, ma'ana kayan ado.
Mm. Mm. Mm.
Wai shin wane ne cikin jinsi guda biyu, maza ko mata, ya halatta ya ado da zinari?
Zinari maza ne, ai mata ne suke ado da zinari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta wa maza adon zinari, aka halatta wa mata.
Eh.
Saboda haka da zinari da alhariri ya ce hurrima ala dhukuri ummati wa uhilla li inathiha.
Mm. Mm.
Saboda haka an haramta wa mazajen al'ummata amma an haramta wa mata za su iya sawa. Da zinari da alhariri.
Masha Allah. Mm.
Sai dai a lahira aljanna in Allah ya sa mun shiga aljanna za mu yi ado da shi.
To Allah ya sa mu dace.
Amma a nan duniya kan an haramta mana mu maza.
Wato alhariri shine muke cewa alawayo kenan ko kuwa?
To wallahi alhariri gaskiya kusan ba mu da shi a Najeriya. Don in ka ce alawayo shi ba alhariri ba ne, yana da laushi dai shi ma.
Eh, eh,
Don alhariri wani tufafi ne mai laushi sosai wanda za a iya samun sa a ƙasashen Larabawa nan.
eh. Larabawa.
Eh. So in ya tabbata shi in ne haramun ne namiji ya yi amfani da shi, sai dai a halin lalura akwai wani yaƙi da aka fita, wani sahabi ƙwarƙwata ta yi masa yawa, Manzon Allah ya ba shi daman ya sa tufafin alhariri don yana da laushi zai sassauta masa ƙaiƙayi sosa jikinsa da yake.
Mm. Mm. Eh.
To in ba irin wannan laluran ba namiji bai halatta ya sa alhariri ba.
Masha Allah.
Amma mace ya halatta ta yi ado da alhariri ko da zinari.
Mm.
Na'am.
Masha Allah. To tambaya ta gaba ita kuma tana da alaƙa ne da aikin hajji da kuma wani abu da nake fahimtar kamar wato mahajjata sun ɗauke shi kamar wani nau'i ne na ibadarsu ta aikin hajji.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan ko shine malam tambayar sa haƙori ce. Wai me hukuncin sa haƙori ga Alhaji?
Mm. Mm.
Kuma haka dai aka bar tambayar hukuncin sa haƙori da Alhaji.
Mm.
Ƙilan ƙara fito da shi fili mace ko namiji ma kenan.
Ba. Sa haƙori ba ibada ba ne, bai da alaƙa da aikin hajjin mutum. Sa haƙori ado ne. Baya halatta namiji ya ado da zinari.
Yauwa kamar yadda ya gabata yanzu.
Eh to a kamar yadda muka faɗa a baya. Amma mace ya halatta ta yi ado da zinari.
Na'am.
So a binciken mu ba dalilin da ya hana a ce mace ta sa haƙorin zinari.
Mm.
Sai dai Idan za ta sa ne don a ce ta yi aikin haji, wannan zai taɓa aikin hajinta.
Zai kawo riya kenan.
Zai kawo riya a ciki. Amma in don ado ne, mata dama iyayen ado ne, ko ta zo aikin haji ko bata zo ba, ya halatta ta yi ado da zinari, za halatta ta sa haƙori.
Gaskiya.
So idan mace ta sa haƙori ba za a ce ta aikata haramun ba na zinari. Dama mata iyayen ado ne, shi yasa aka haramta wa maza alhariri da zinari amma aka halattawa mata. To amma dai a yi taka tsantsan yadda dai za a kiyaye ikhlasi, ya zama aikin hajjin nan an yi shi don Allah ba don wannan haƙorin ko don a faɗa ba.
Mm.
Amma don babin ado ne, yanda za ta yi ado mijinta ya gani ko 'yan uwa mata su gani, wannan shari'a bata haramta mata.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi kuma namiji yana yi da na azurfa.
Mm.
Idan da azurfa ne ya yi, shi ma babu da dalilin da ya hana, amma ba ma ba wa namiji shawaran ya sa haƙorin maka.
Mm.
Don shi ba mai ado ba ne ba, baya kwalliya.
Gaskiya ne.
Adon namiji taƙaitacce ne akan irin na mata.
Gaskiya ne.
So sai ya zama shi namiji ɓangaren riya ɗin zai fi rinjaye a ɓangaren namiji fiye da a ce mace.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So a babin shawara za mu ce bai kamata a ce namiji kan ya sa haƙorin haji ba. Ko da in na zinari ne haramun ne.
Mm.
In na azurfa ne kuwa mu ce bai kamata mutum ya yi ba saboda ya kamata kada ya afka cikin riya ko yauwa shaiɗan yana iya shiga, yauwa yana iya shiga wa mutum.
Don gudun ma kada ya auka cikin tunda shaiɗan ko da yaushe tarko yake naɗawa mutum.
Inna shaiɗana yajri min ibni adam majrad dam, zai iya sa maka tunani kala kala.
Sai ya ta ina. Gaskiya ne.
To ado a bar wa mata, bai kamata a ce namiji ya shiga irin wannan ba.
Mm.
So a babin shawara bai kamata.
To amma malam, dangane da kamar matan, ban san ko menene matsayin shari'a ba, musamman wajen sa haƙorin.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga wasu sukan ce sun bibiyi yadda ake sa haƙorin, su kansu matan maza ne suke sa musu.
Mm. Mm.
Wata ma sai an ta buɗe bakinta namiji ya sa hannu a bakinta.
Mm.
Haka dai da sauran makamantan irin wannan. Wata kuma su ta kawowa su ce ma to ai ba ma namijin ba, mijinta ma wata za ta yi wa adon da shi ba kai tsaye.
Mm. Mm.
Kawai dai to.
To maganan ba mijinta ba, ai dama adon mata mata ne asali za su yi wa mata da mijinsu. So ko da ba mijinta in za ta yi wa mata 'yan uwanta ba wani damuwa wannan ai ya halatta su ya su su yi ado wa junansu.
Eh. Mm.
Yanzu in ka saya wa matarka gwal ai ba kullum za ta sa maka ba ne, za ta tafi gidan biki sai ta sa, kuma ya halatta.
Gaskiya ne.
Sannan wajen sawa ɗin idan an samu mace ta sa wannan shine yafi. In namiji ne bai zai taɓa jikinta ba sai ta sa, amma ba halatta namiji ya taɓa jikin mace.
Mm. Mm.
Wasu sukan wani abu ne haka sukan fesa abun nan, abun sa haƙorin ba za su taɓa jikin matar ba, za su fesa shi su riƙe iya haƙorin sai su tura mata, sai su sa mata.
Mm.
To bana ganin irin wannan ɗan ƙaramin abun nan ɗin zai kai ga a ce an haramta abun.
Mm.
Amma in ya tabbata shi likitan ba na gari ba ne mai sawan, ba zai iya taɓa jikin mace ko wani abu, to wannan baya halatta, sai a ƙauracewa wurin sa wannan haƙori ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai a nemi dai inda ake sawa inda babu mafsada ta shari'a.
Mm.
So ka ga irin wannan abubuwan ba za ka haramta gaba ɗaya ba. Yanzu kaman kasuwa ne, in an je akwai cakuɗuwa maza da mata, to ba za ka haramta mutum kuma ya je ya sayi kaya tsakani saboda cakuɗuwa maza da, da mata.
Gaskiya ne. Saboda cakuɗuwar tunda cakuɗuwar. Gaskiya ne.
Na'am.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri malam.
In sha Allah. Amin, amin, amin.
To wannan kuma tambaya ta gaba shine ana tambaya dangane da hukuncin rubuta sunan Allah akan zobe.
Mm. Mm.
Wai shin hakan ya halatta?
Babu laifi don an rubuta sunan Allah akan zobe, sai dai a kiyaye shiga da shi wurin da bai kamata a shiga ba.
Mm. Mm.
Banɗaki ko wuri mai ƙazanta duka a kiyaye, tunda ta sa sunan Allah a jiki sai abun nan. Manzon Allah sallama akwai Muhammadu Rasulullah a jikin zobensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan shine tambarin zoben nasa.
Mm.
So ya zo a hadisi ko da isnadinsa da'ifi ne cewa in zai shiga banɗaki yakan, yakan ajiye shi.
Ajiye shi a gefe.
To amma ma'anansa mai kyau ne saboda akwai sunan Allah sai a karrama sunan Allah.
Gaskiya ne. Sunan Allah. Eh.
In har ta yi ko ya yi zobe mai sunan Allah to ya kiyaye shiga banɗaki da shi ko wurare na najasa.
Mm.
Amma ya halatta. Na'am.
Mm.
Mm.
Masha Allah. Malam Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ah, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da wato abin da ya shafi kamar yi wa mace kyautar zobe da sunan toshi da ake cewa wai toshi, sai ya sai zobe sai ya bata na soyayya.
Mm. Mm. Mm.
Shin wai hakan yana da gurbi a cikin addinin Musulunci malam?
To shari'a ba ta ƙayyade me za a yi toshi da shi ba.
Mm.
Saboda haka don ya ba da toshi da zobe babu laifi. Sai dai akwai wani abu ne da Kiristoci suke yi kada mutum ya yi koyi da su.
Yauwa. Gaskiya ne.
Wani zobe suke sawa na ƙulla amana ne ko mene ne suke sawa abun nan musamman in an zo ɗaura auren za su sawa matar haka mijin ya sa matar shi kenan ta shiga ba fita.
Eh, ma'ana shi kenan. Ta shiga ba fita.
To mutum bai zai yi wannan don koyi da irin wannan ba.
Allah ya kyauta.
Amma don toshi ko ka sayi turmin atamfa ko sarƙa da 'yan kunne ko zobe ka ce ka ba wa Ainihin budurwanka don ka jawo soyayyanta zuwa gare ka, wannan babu laifi. Shari'a ba ta ƙayyade kaza ko kaza ba, amma dai kar a yi koyi da kafirai. Na'am.
To Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba ma kusan tana da alaƙa ne da abin da ya shafi auratayya, malam.
Na'am.
Wai shin kamar abin da ya shafi kayan shafe-shafe na mata, shin wajibi ne akan miji ya saya wa matarsa, ko kuwa yana da alaƙa ne da ganin damarsa da kuma wadatarsa, ko kuwa ma'ana kamar yana da alaƙa kamar ta cin abinci, ba ta gurin kwanciya, cikin dai abubuwan da suke wajibi akan shi sai ya yi mata?
To bara a ce wajibi ba don baya cikin abubuwa na lalura da maganar sayan kayan kwalliya, amma ya kamata namiji a ce ya saya wa matansa kayan kwalliya, saboda kwalliyan shi za a yi wa ai. Kuma idan an masa abun zai burge shi.
Gaskiya ne.
So idan namijin karimi ne, ya kamata a ce yana saya mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin idan ta fito babu tsafta babu kwalliyan shine bai zai ji daɗi ba.
Gaskiya.
To in bai saya ba kuma babu dama ya ce don me yasa bata masa kwalliya ba.
Kwalliya.
So ya kamata a ce miji yana saya kayan kwalliya da turare da sauransu da kayan ado duka, a ce ya kamata yana saya. Sai dai idan matar tana da halin saya sai ta ɗauke wa namijin, shi kenan, babu wani matsala. To amma ba za mu wajabta masa ba kamar yadda ya wajaba ya ciyar da ita, don baya cikin abubuwa na lalura. Saboda haka yana da kyau dai kenan namijin ya saya. In bai saya ba kuma ita matan ta saya, hakan ɗin ma darajanta ne ta yi wa mijinta kwalliya da kayan da ta saya.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma hakan shi zai taimaka masa wajen ko da yaushe ya riƙa kallon matar tasa, ya daina kallace-kallace.
Yauwa, idan matarka tana kwalliya to in ka fita waje ba za ka dinga kallace-kallace ba. Amma in ba ta kwalliya sai ka je ka ga mai kwalliya, duk hankalinka sai ya tafi a kanta. To ka ga an samu ɓarna kenan.
Gaskiya ne. Allah, Allah ya kare mu.
So ya kamata ya dinga saya.
To, masha Allah. Malam, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba, mai tambayar tana tambaya ne dangane da wato abin da mata suke ɗaurawa kusan a kwankwasonsu, ma'ana wai ana ce mai jigida. Wai shin wannan jigidan da mata suke ɗaurawa ya halatta a musulunci? Ma'ana ta ƙara bayanin cewa wai matan suna ɗaurawa ne don samun kamar haɓakar jikinsu ko makamantan haka dai.
Idan hakan ɗin ado ne, shari'a ba za ta hana ba. Don mace ta sa jigida domin ya zame mata ado ta nuna wa mijinta, matuƙar ba wani daban za ta je ta nuna wa ba. Misali ace mijinta ne ko mata 'yan uwanta, babu laifi don ta yi haka. Kaman ɗaurin ɗankwali ne kala kala gashi nan wanda za a yi, ba za ka ce wannan kalan ya halatta wannan kalan bai halatta ba. Matuƙar mijinta za ta ɗaura wa ko kuma mata 'yan uwanta za ta nuna wa. To haka nan shi ma jigidan. Don ta sa jigida don ta ƙara abun nan kauri, kamar ta sa wasu kaya ne a ciki ta zo ta ƙara wasu kayan. Misali idan ta sa kaya a ciki ta sa wani kayan zai fi kyau fiye da a ce babu komai, iya kayanta kawai ƙwaya ɗaya ne wanda ta sa a sama. So wannan a babin ado babu wani, ba da wani matsala. Sai dai kuma in wani abu daban kuma ake nufi da jigidan, to wannan kuma sai an bayyana shi kafin mu san ya shari'a menene yauwa menene shari'a za ta hukunta a kansa.
Gaskiya ne, yana da buƙatar bayani, gaskiya ne.
Amma dai a babin ado kawai wannan ya halatta.
Gaskiya ne.
Matuƙar wanda ya halatta a yi wa adon za a yi wa.
Gaskiya ne. To amma ban sani ba malam, ko shin suna tambaya ne akan adon ko kuma kasantuwar ma'ana yana da alaƙa da ƙara wa mace wani kuzari, suna ganin ko zai shiga daga cikin babin wato kamar canja wata halitta tata.
Da zai shiga ba. Don jigidan ma ba za ka gane an sa jigida ko ba a sa ba, yana da wuya ka gane. So wannan baya cikin canja halittan Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Bai taɓa shiga ba. A babin ado ne kamar mace ta sa takalmi mai ɗan tudu sai ta ƙara tsawo, in ta sa mara tudu ta koma a yadda take, to ba za ka ce kar ta sa mai tudun ba.
Gaskiya ne. Ɗai mai tsawo.
Matuƙar dai ba wai ta yi koyi da kafurai ba ne. Haka nan wani ɗaurin ɗankwalinta ko wani riga da za ta sa ya ƙara mata ƙiba, ko namiji ma akwai kayan da in ya sa sai ya ƙara ƙiba. In bai sa su ba kuma sai ya tsaya inda yake, ko kuma in ya sa wasu sai ya ƙara ramewa.
Gaskiya ne. Sai ya koma
To duk ba za ka haramta masa ba.
gaskiya ne.
Wannan ba daga cikin canja halittan Allah.
Gaskiya ne ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah malam, kamar dama dai yadda na faɗa tambayoyin suna da matuƙar yawa.
Insha Allah. Eh, gaskiya ne.
Kuma na ga ga lokaci yana ta hararar mu. Ba mu sani ba ƙila mu dakata a nan, kuma in dai malam ba zai damu ba, insha Allahu ta'ala idan muka samu lokaci za mu sake wato gayyatarsa, da fatan malam zai amsa mana gayyata kuma Allah ya bashi ikon amsawa.
Na'am. Insha Allah.
Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya yi wa malam sakamakon alkhairi, ya biya ka ladan wannan wato ƙoƙari naka na wayar da kan al'umma a cikin wannan al'amari na addinin musulunci.
Insha Allah. Amin. Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka-duka a nan Wato ƙarshen wannan shiri namu na filin fatawa ya zo, don haka anan za mu dakata sai kuma a shiri na gaba.
Amin, amin.
Amma kafin nan, a madadin shi Malam Abubakar Mukhtar da ya bakunce mu a wannan fili wanda yake filin fatawa, da kuma sauran abokanan aiki na cikin wannan talabijin ta Wisal Hausa TV, ina yi muku sallama da fatan alkhairi, ni da na jagoranci wannan shiri, Magaji Fadlu Zarewa, da kuma fatan Allah Ubangiji ya sake sada mu a wani shirin namu na gaba na filin fatawa, kuma muna sauraron tambayoyinku. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.